Gaskiya ta fara fitowa daga bakin manya-manyan jaruman Kannywood a kan bidiyon da yake yawo na tsiraici na jaruma Maryam Booth a social media. Jarumi Alhassan Kwalle ya bayyana cewa wannan bidiyo ya daɗe, ba tun yanzu aka ɗauke shi ba, ya kusa shekara 3, saboda ya kasance ba ya shafi harkar fim ba, private life ɗinta ne, shi ya sa ba mu ɗauki abin da wani muhimmanci ba. Jarumin ya ƙara da cewa amma yanzu mun saka jami'an tsaro da su kamo waɗannan da ake zargin su suka saki wannan bidiyo a social media. Jarumi Alhassan Kwalle ya ce waɗannan mutane, mace da namiji, sun kasance tun a lokacin suke yi mata barazana da za su saki wannan bidiyo kowa ya gani. Haka suka dinga amsar mata kuɗi, daga ƙarshe ga shi kuma sun saki bidiyon. 'Yan uwanta mata na cikin Kannywood sun tausaya mata sosai a kan yanayin da suka je suka ganta a ciki na halin ta kulle kanta a cikin ɗaki sai kuka take yi, saboda mace ta iya fitowa daga cikin banɗaki gaban ƙawayenta irin wannan hali ba wani abu ba ne ba.